A sau da dama wasu lokutan in mun je saving na contacts yana nuna mana "name is too long" saboda sunan mutumin ya yi tsayi ko wani abu haka. Daga mun je za mu rubuta sunan mutum a inda ake rubuta suna domin mu yi saving number mutum, zai nuna mana sunan ya yi tsayi. Mu kuma muna son mu yi saving na full name ɗin mutum ne da ke wasu lokutan za ka samu muna da irin waƴannan sunayen da yawa. To dole za mu yi saving ta da nickname da waƴansu dai suna dai wanda za mu iya fahimtar mutumin mu gane wannan shine kaza. To sai ka samu wannan wajen da suka bar mana inda za mu yi saving ɗin, sai ka samu yana ce mana suna yayi tsayi, ko kuma ka ga muna ta rubutu kawai baya rubutuwa. Za ka samu waƴansu wayoyin yana ɗaukan letters 17 ne, waƴansu kuma fiye. To amma dai duka dai ba wani abin kirki yake ɗauka ba. To ya za a yi ka gyara irin wannan matsalar kana fuskanta? Abu ne mai sauƙi. Abin da za ka yi kawai da farko, in yau ne farkon ziyartar ka wannan channel namu ta Attend Device Expertise, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka mana like ɗin bidiyon mu ya burge ka. Mu je kai tsaye ga bidiyon. Abu na farko da za ka yi, wato ainihin za ka zo ka shiga wajen wato ainihin phone log naka ne a misali kamar yadda bayan ka shiga dialer ka, abin da ya kamata ka yi wato ainihin sai ka sa nambobi da kake so wato ainihin ka yi saving. Yanzu zan mana gwaji ne, to shi yasa nake sa random numbers kawai, ko ma dai wane number ne kake so ka yi saving. Sai ka zo ka danna akan wajen create new contact, gashi nan a saman nan, wato ainihin sai mu danna akai. Da mun danna akai zai kawo mana waje window kamar haka kamar yadda kuke kallo. To abu na fari abin da za mu lura a nan, gashi kamar yadda kuke kallo, wajen first name da wajen last name ɗin nan. To wannan waje ne dama yawanci yake ba mutane matsala, wanda in dai ka sa suna mai tsayi waƴansu lokutan sai ka samu baya ɗauka. Kamar yadda dai kuke kallo dai nawa yana ɗauka, haka in na zo wajen last name ɗin ma yana ɗauka. To nawa ba ni da wannan matsala. To ya za a yi naka ma ya zama babu matsala kamar nawa? To abu da za ka yi wato ainihin da fari, za ka zo wajen saving to, gashi nan kamar yadda kuke kallo a sama, gashi nan yadda nake nuna muku nan kamar yadda kuke kallo. In ka lura a ƙasan za ka kalli wannan ai email nawa ne, to akan email nake saving, shi yasa ni bai kawo mun haka ba. To yanzu bari mu gwada canzawa. Yanzu bari in danna akan saving to. Yanzu kamar yadda kuke kallo, daga na yi clicking akan saving to, gashi ya kawo mun wajen email nawa da kuma wajen phone da kuma wajen SIM nawa. To bari mu gwada akan wajen wato ainihin phone contact nawa, gashi nan a daidai wajen. To bari in danna akan phone contact. To gashi nan in na danna akan phone contact, yanzu a misali zan yi saving akan phone, akan wayan kenan. To gashi shi ma baya bani matsala. To gashi akan email bai bani matsala ba, akan phone bai bani matsala ba. To bari mu sake komawa wajen saving to ɗin kamar yadda kuke kallo. Bari mu sake clicking a kai, sai mu sake zuwa wajen wato ainihin bari mu gwada a SIM one. To kamar yadda kuke kallo gashi nan, bari shi ma in gwada sa letters da yawa. Kamar yadda kuke kallo shi yana zuwa 14 letters ya tsaya. Gashi nan yana zuwa 14 letters ya tsaya, kafin nan kuma shi wato ainihin bai ma kawo mun wajen last name a sama ba. Kafin nan shi ba shi da wani wannan da yawa. To in kana fuskantar irin wannan matsalar ne, to insha Allahu yau matsalar ka ya zo ƙarshe. To bari mu gwada SIM 2 mu ga shi ma ko zai bamu matsalan ko ba zai bamu ba. To yanzu kamar yadda kuke kallo gashi na kuma da shi kan SIM 2. To shi ma bari mu gwada saving random names, gashi nan dai. Kun ga shi ma in ya zo, in na sa ya wuce 14 letters ko numbers baya wucewa, kamar yadda kuke kallo baya wucewa. To ya za a yi in gyara wannan matsalan ina fuskanta? To abu ne mai sauƙi. Kawai abin da za ka yi, za ka ringa saving ne akan email ko kuma akan phone number. To shine zai baka dama da za ka iya sa dogon suna duk tsayinta wato ainihin ya ɗauka. In dai bai wuce 400 zuwa 500 ba tsayin wato ainihin letters da suke a cikin wannan suna, to zai ɗiba. Kamar ace Muhammad Ali waye kai, ban san dai ya zan yi in misalta ba dai. To kuma dai ya ma dai duk yawan sunan dai, in dai har ba su wuce letters 500 zuwa 400 zuwa 500 ba, to zai ɗauka akan email ko akan wato ainihin ita phone. To in kuma wato ainihin a misali akan, let's say a ce wannan akan email ne, amma kuma email nawa baya ɗiban wannan letters ɗin da yawa, shi ma kawai daga ya je 14 ko wani abu haka yake tsayawa ko wani abu haka. To ya za a yi in gyara? To wani hanya ne shi ma mai sauƙi, kowane waya wato ainihin daban ne. To ni nawa in wato ainihin email nawa baya bani matsala. To kai ta yiwu naka yanzu in ka zo saving a wajen email naka ka samu kuma gashi yana kan email amma kuma baya ɗiban dogon suna. To in dai har akan email yake sannan kuma baya ɗiban dogon suna, to za ka yi amfani da application mai suna Google Contacts app. Google Contacts app. To ka je ka nemi wannan application a Play Store ka yi installing nashi, shi ma zai baka dama wato ainihin ka zai baka dama ka yi saving akan email wato ainihin da dogon suna, duk tsayin suna zai ɗauka, shi ma ba shi da matsala. Google Contacts app. To sai ka je ka sauke shi a Play Store. In kuma ban manta ma zan sa maka link nashi a description. Ga wayanda sun yi saving number su akan email ko kuma let's say dai ko a ce ka yi saving number ka akan email, wani lokaci Ka zo kuma baka samu number ba, ko kuma a ce lambobinka na kan email duka ka rasa su ba tare da kai ka goge ba, ko kuma ba ka san ya aka yi ba. Kawai dai yanzu dai ka san lambobinka akan email suke, kuma yanzu gashi ka ɗora email ɗin amma kuma babu wannan lambobi. Ka soke ta a wayar, ka sake ɗaurawa, ka soke email ɗin, ka sake ɗaurawa, duka sun ƙi dawowa. Za ka iya mana magana a WhatsApp number mu kai tsaye +234 9077264539. Ko kuma za ka iya mana magana a comment, insha Allahu in mun gani, wato ainihin za mu tura ma number mu, wato ainihin sai ka mana magana, insha Allahu za mu dawo ma da wannan lambobi naka. Sannan ga mai buƙatan wani ƙarin bayani a abin da ya shafi technology, waya ko kwamfuta ko matsalar social media account, to duka za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp number mu. Mun gode. Ku kasance da Attain Device Expertise. Muna tare da ku ko da yaushe.